Namu na yanzu za ku ji yadda aka tsinci gawar matashi yashe a cikin wani kwalabati, kuma a kanan ne waɗansu al'umma ke mika kokensu ga mahukunta dangane da yadda suke fuskantar ƙalubale akan wata hanya tasu. Kazalika hanyar kenan da wani matashi ya bi har ta kai ga ana zarginsa da yin sibaran na bayan waɗansu kayayyaki, wanda hakan ya kai ga ya gurfana gaban kuliyaman ta sabo. Mai sauraro, ka biyo mu sannu a hankali ta cikin wannan shiri da ma ƙarin waɗansu rahotanni masu ban mamaki har ma da ban tausayi da na ma ilmantarwa na nan tafi ta cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da jimirin kasancewa da tashar Guarantee Radio da mu a wannan lokaci ta cikin shirin Ke Duniya Ina Zaki da mu na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi ruwa da tsaki wurin kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta buwayi gagar misali. Kazalika, cikinsa muke zakulo batutuwan da ke da jibi da rayuwar al'umma. Duka dai da nufin bayyana cikin ruwan sanyi, musamman ga mahukunta da ma halin da ake ciki a matakin ƙasa da yankunanmu. Shirin da ke zuwar muku ta tashar Guarantee Radio Hasken Al'umma tare da ni Nusaiba Abdulaziz Muhammad da kuma ɗan uwa abokin aiki
Aminu Ibrahim Shika.
To bari mu kamo sauyin shirin na yau da labarin wani ɗalibin makarantar Islamiyya mai suna Nazifi Salisu, ɗan kimanin shekaru 14, inda ya rigaye mu gidan gaskiya biyo bayan jan da igiyar ruwa ta yi masa tun da kwalibatin Kurna da ke layin Nefa, kuma bata bar shi ba sai da ta dangana shi zuwa unguwar filin sauka da tashin jiragen sama na marigayi Malam Aminu Kano da ke yankin ƙaramar hukumar Fagge. Tun da fari dai matashin ya shafa tsawon kwanaki 2 ba tare da an gan shi ba, inda al'umma da dama suka yi ta bilimbituwar neman saloko da saƙo, kwararo-kwararo, haɗi da tigiya a gidajen rediyo da ma wallafa hotunansa a kafafen sada zumunta. Sa'ilin da ake tsaka da neman shi ne kuma sai wasu daga cikin mutanen suka yi tozali da gawarsa a wani babban kwalibati da ke daura da ofishin hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Kamar dai yanda wasu daga cikin waɗanda suka bai wa gawar yaron agajin gaggawa suke shaidawa wakilinmu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo.
Abu ne kaddara dai Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta, ba yadda za a yi. Babban abin ma shine ba lokaci ne ma na zuwa wani wuri ba, lokaci ne da ana kulla a gida, kuma yaro kawai yana wannan yanayi, ana ruwa, ba a san lokacin da ya fita daga gida ba, kawai sai gashi an kawo labarin cewa wai suna wani wuri ne da yara suke zuwa in an ɗauke ruwa su yi dafifi, domin ba wai ana ruwa ba ne, an ɗauke ruwa suna yin dafifi a wajen ashi. To cikin ƙaddara, to shi kuma wannan Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ruwa ya tafi da shi.
Wakilin namu bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya yi tattaki har zuwa ga gidan mai unguwar No Man's Land, Malam Abdulwahab, don ji daga gare shi.
Eto, wannan gawa ruwa ne ya taho da ita. A matsayina na mai unguwa masu kula da lambu, masu lambu a area gun da suka ga gawar, to shine suka kirawo ni a waya, suka sanar mun cewar ga gawa ruwa ya kawo ta. Duk abin da nake sai na yanke, sai na zo na tabbatar da gawar, sannan na tafi division na No Man's Land Sabon Gari na sanar musu.
Haka kuma wasu daga cikin makusantan marigayin sun bayyana mana yadda suka ɗumauce sa'ilin da suka riski gawar marigayi ɗan uwansu, wato Nazifi.
Wannan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara magashi, kasancewar yaron ma ba irin fitinannin yaran nan ba ne, amma Allah cikin ikonsa, wato da kaddara ta zo, sai ya zama cewa wani waje da ruwa yake wato hankoro idan an yi ruwan sama, sai zama yara suna sha'awar kallon irin wannan waje. To sai Allah ya kawo kaddararsa, shi kuma a nan ya ga wani abu da niyyar zai ɗauko, ya zaci ruwan kamar ba shi da zurfi, kuma sai ruwa ya tafi da shi.
To mu dai daga nan sai mu ce Allah ya ji kan marigayi Nazifi da dukkanin musulmi da ke faɗin duniya baki ɗaya.
To daga yadda wancan matashi aka tsinci gawarsa yashe a cikin wani kwalbati a yankin karamar hukumar Fagge da ke nan jihar Kano. Bara kuma shirin Ke Duniya ya tsallaka zuwa ga kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Hausawa filin Hoki, ƙarƙashin jagorancin alƙalin Kotun Malam Alkani aka gurfanar da wani matashi mai suna Ismail Sani bisa zargin sa da yin awon gaba da waɗansu kayayyaki na lantarki, wanda hakan ya saba sashi na 212 da kuma 132 na kundin dokokin jihar Kano. Inspector Aminu Sani Argoje shine ɗan sandan kotun, ya karanta matashin kunshin tumar da ake masa, amma sai dai ta bakin lauyan wanda ake karar ya musanta wancan zargi da ake masa, sannan kuma ya buƙaci kotun da ta sanya wata rana domin ci gaba da shari'ar, wanda hakan ce ta baiwa alƙalin kotun sanya 17 ga watan 9 domin dawowa a ci gaba da sauraron karar. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Ke Duniya Usman Hamza Usman ya ta bakin lauyan wanda ake kara, Barista Tajuddin Abdullahi.
To ana zarginsa da shiga guri ba hurumi da kuma sata, wanda shi wanda ake tuhuma ya musanta wannan tuhuma, kasancewar a cikin kayayyaki da aka lissafo ana nema a hannunsa wajen kayayyaki ne wajen guda bakwai zuwa takwas, sai ɗaya aka samu a hannun wanda ya sayarwa, kasancewa shi ma harkar yake yi a farm center kuma ya siya a hannun wanda ya kawo wannan kyamara, wanda shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da ake nema. An sa ran 7 ga watan gobe sai a dawo masu gabatar da ƙara su kawo shaidansu na wannan tuhuma.
Abba Usman Hotoro shine mai ƙara a kotun, ya bayyana mana yadda al'amarin yake.
Bayan kyamara akwai abubuwa na shago wanda ya hada da screen guard da cover ta waya da sauran accessories na waya. Kotu ta gurfanar da wanda ake tuhuma, to muna so ne a taimaka bi mana haƙƙinmu. Za mu dawo ranar 7 ga watan. Ba abin da zai zance shi ne Allah ya bayyana min kyamara ta, ni ma in ci gaba da yin haru na yau da gobe.
Allah ya kyauta.
A yayin da kotu ke zargin wancan magidanci da sibare kayan lantarki, ciki kuwa har da na'urar ɗaukar hoto, sai gashi kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana sukutum ga masu sana'ar ɗaukan hoton don baza kolin sana'ar tasu. Bari dai na gusa kaɗan in bar ku da Hannatu Suleiman Abba domin ta shigo da rahoton da ta haɗa mana akan wannan rana.
19 ga watan Agustan kowace shekara yake zama ranar hoto ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bawa masu sana'ar ɗaukar hoto damar baje kolinsu ta fannin fikira, ƙwazo tare da ilmantar da junansu, inda hakan ke nuna muhimmancin ɗaukar hoto a cikin al'umma. Sakatare a ƙungiyar masu ɗaukar hoton a nan jihar Kano, Alhaji Abdulwahab Sa'id Ahmad, wanda ya shafe shekaru 36 yana gudanar da sana'ar, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ranar kamar haka.
Shine aka fara fidda hoto na asali, hoto na farko a duniya na kan kati wanda za a gani. Hoton farko kuma da aka fara yi a duniya, an ɗauki hoton farko ne a 1816. Tsawon shekara 23 ba a iya fidda hoton ba bayan an ɗauka da kyamara, amma ba a iya fidda hoton a ga hoton ba sai da aka samu tsawon shekara 23.
Akan wannan batun da Alhaji Abdulwahab ya yi ga 'yan jarida, duk da muhimmancin da ɗaukar hoto ke da shi a cikin aikin jaridar, ya sa muka tuntuɓi Alhaji Yusuf Isa Yakasai, wanda ya kasance ɗaya tilo a faɗin jihar Kano da ya taɓa kammala aikin jarida a fannin ɗaukar hoto a gidan talabijin na Abubakar Rimi. Ko shin me yasa mata ba sa shiga cikin rukunin masu koyon aikin ɗaukar hoto a fannin aikin jarida?
Yanayin kayan ɗaukan hoton na bidiyo ba zai bar mata su shiga cikin tsarin ba.
Na'am.
Kayan ne wanda yake mai nauyi, kyamarar daban, jakar da ake labtar kuma hoton shi ma daban. A iya sani na, tun daga NTA Kano har zuwa CTV, har kuma a yanzu kuma yan wasu kota namu nan irin su Katsina, Sokoto, ba mu da mata wanda suke cikin wannan harka a kafofin yaɗa labarai na gwamnati.
Su ma matasa mata da maza da ke fannin aikin jarida a arewacin ƙasar nan sun bayyana mana dalilansu da yasa ba sa shiga fannin ɗaukar hoto a aikin jarida.
Ina da sha'awar yadda ake haɗa videos daban-daban.
Ni na fi sha'awar in gabatar da shiri saboda yana ɗaya daga cikin al'amuran da ya shafi al'amuran yau da kullum.
Bikin taron dai a duk shekara na ƙayatar da dubban al'umma a faɗin duniya tare da bawa mutane da dama sha'awar shiga fannin sana'ar ɗaukar hoto. Hannatu Suleiman Abba, Ke Duniya.
To an gaida Hannatu da wannan rahoton.
Har ila yau dai muna Majalisar Ɗinkin Duniyar, inda ta ware ranar 19 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar jin kai ta duniya. Ga dai wakiliyar Ke Duniya Zainab Sani Shehu Kiru da ci gaban wannan rahoto.
A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 19 ga watan Agusta na kowace shekara a matsayin ranar jin kai ta duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta jinjina wa Ma'aikatan agaji da ke yaƙi da annobar corona a daidai lokacin da suke fuskantar ƙarin hare-hare daga sassan duniya. Ofishin jin kai na majalisar ya ce yayin da yau ake tuna ranar da irin waɗannan jami'ai ke takawa a duniya, a shekarar 2019 ma'aikatan agaji 125 aka kashe a hare-hare daban-daban, yayin da aka raunata wasu ɗaruruwa ko kuma aka sace wasu. Alƙaliman hukumar sun ce sau 277 aka kai wa ma'aikatan agaji 483 hari, inda 125 suka mutu yayin da 234 suka samu raunuka, sai kuma 124 da aka yi garkuwa da su a yayin da suke gudanar da ayyukansu na jinƙai. Sanarwar majalisar ta ce an fi samun yawancin hare-haren ne a ƙasashen Siriya, sai Sudan ta Kudu da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Afghanistan, har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Sakataren janar na majalisar Antonio Guterres ya ce aiki ya yi wa jami'an agajin yawa ganin yadda suke fama da annobar COVID-19 da kuma wasu rikice-rikice da suka addabi ƙasashen duniya. Majalisar ta bayyana damuwa kan ƙazamin harin da aka kai 'yan kwanakin nan a Jamhuriyar Nijar da Kamaru, inda aka kashe ma'aikatan agajin kuma aka jikkata wasu da dama. A dangane da haka ne muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Mu dai mun ji ana faɗa ana jin kai ana jin kai, amma mu dai gaskiyar magana abinda dai zamu iya cewa mu dai bamu gani a ƙasa ba, ko ba haka ba? Mun ji dai ana ta faɗa a can, amma mu ba mu san ma ana yin ta ban ba yanzu. Alhamdulillah, ni dai mutanen da nake tare da su ina zaune da su lafiya.
Magana ta gaskiya, kalmar jin kai kawai dai yanzu kalma ce, mutane ba su amfani da wannan jin kan. Kawai dai kowa yana magana, yana abu ne kawai bisa ra'ayin kansa da kuma abin da yake ganin zai ci mishi a rayuwa kawai. Mutane ba ni jin kai yanzu da suke ba sa yi, in ma akwai masu kalilan ba a rasa na Allah a ciki yawwa. Amma magana saboda ni dan kasuwa ne a gwagwarmaya da mutane, ba wai fariya ba, daidai misali dai na ga yadda ma'amalolin mutane suke ya koma kawai jin kanka kawai kuɗi shine ake in dai baka.
Zainab Sani Shehu Kiru.
To Zainab, muna addu'ar Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan rana, ke kuma sannu da ƙoƙari.
Yanzu kuma bari mu tsallaka unguwannin Ɗorayi, layin gidan Dakali da kuma kasuwar 'yan awaki da ke unguwa uku, inda mazauna yankin suka shigar da ƙorafinsu a dangane da ƙalubalen da hanyoyin yankunan nasu ke fuskanta, musamman a wannan lokaci da ake tsaka da marka-marka. Yusuf Baba 'yan Kaba, idan ka shirya sai ka shigo domin sauke koken waɗannan al'umma.
Mazauna unguwar Ɗorayin layin gidan Dakali sun koka ne dangane da hanyar da ta shigo tun daga farko har kawo ramin wawa, inda suke fama da ambaliyar ruwa. Hanyar da take a tsakanin ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Gwale. Dangane da yadda ambaliyar ruwa ke addabar su da zarar an ce ruwan sama ya sauka, musamman yadda yanzu ake a tsakiyar damuna. Ruwa kan cika musu gidaje da cakwalkwali a tsakiyar hanyar, har sai mai wucewa walau ko abin hawa ko na kafa ya raɓe gefe ko kuma ya nannaɗe kafar wandonsa zai samu ya wuce muddin aka ce ruwan sama ya sauka. Ganin hakan ya sa wakiliyarmu Khadija Sunusi ta zagaya wannan yanki don zantawa da mazauna unguwar da kuma irin halin da suke ciki a daidai wannan lokaci.
Ƙalubale mai girman gaske, domin motoci, kai ba ma motoci ba kansa, har wanda zai tafi a kafa hanyar ba ta yi masa daɗi. Kuma sannan abin ya kai ruwa ya fara zaizaye wajen gidajen ma dai gaskiya muna cikin wani haƙula'i, domin in abin ya ci gaba da faruwa, ya ci gaba da gudana haka, gaskiya za a iya samun matsala ko dai a samu wani asara ko.
Duba da irin halin da wannan hanya da mazauna unguwar suke ciki ya sa muka yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Gwale da kuma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso don jin kowane mataki za su ɗauka dangane da waɗannan matsaloli da suka shafi al'ummar su kai tsaye. Yayin da muka ta ƙoƙarin neman su a waya, sai dai yanayi na aiki ko na uzuri bai ba su damar hakan ba. Nan gaba kaɗan muna fatan za ku ji mu da maganganun waɗannan shugabanni. Kazalika mazauna unguwa uku ɓangaren kasuwar 'yan awaki da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukuma da ta kawo musu ɗauki dangane da yadda ambaliyar ruwa ke addabar su sakamakon rashin hanyoyi da kwalbati, inda suka ce su fa da zarar sun ga hadari hankalinsu yakan tashi saboda tsoron abin da zai biyo baya, ga kuma yawan cabali a kan hanya har sai ka rasa inda za ka wuce.
Babban mataki da muke ɗauka a mahallinmu shine inda muke neman abinci, domin shine babban muhalli. In ba inda kake neman abinci, kaga gidan ma ba zai zauna ba. Matakin da muke ɗauka shine akwai yara wanda muka tare da suke bin kwatoci duka suna yashewa, suna fitar da shi waje, kafin nan suna kwashewa suna tarawa a gefe ɗaya.
Muna sa yara suna ɗan gyara mana kwatocin kasuwa, ana share kasuwar. Duk inda aka fuskanci akwai datti na taki ko na wani Bola ko shara ana sawa, ana sharewa, ana kwashewa, ana tara takin kuma gefe ɗaya.
Musa Yakubu Rimi shine shugaban kasuwar 'yan awaki. Yayin ganawarsu da wakilinmu Mustapha Abubakar Samamiya, ya ce suna iya ƙoƙarinsu, sai dai suna miƙa kokensu ga gwamnati da ta agaza musu.
Matakan da muke ɗauka dama mun saba dama da rani da damuna ana yi shine magudanan ruwa, akan ciccire dukkanin ledodi da suke magudanan ruwa da kuma dukkanin inda aka san zai toshe ruwa ba zai samu fita ba, mukan ciccire wa'annan ledodi insha Allah da bi kamar ne nan unguwa ko yan awaki kowa ya zo zai tarar cewar muna iyaka bakin gwargwadon mu. To dai Allah dai ya kawo mana abin da sauƙi. Ina ga mahukunta shine ai kamar yanayin yanda da ana akan yi wani abu aikin gayya da ake yi, gwamnati takan asasa wannan abun, sannan kuma kungiyoyi su ma suna yi dan a zo a tsaftace muhalli da dukkanin magudanan ruwa. Irin wannan abu ne mai kyau in an ce an dawo da shi din, gwamnati ta yadda ta ba wa dukkanin kungiyoyi damar da za su dawo da irin wannan aikace-aikace da ake yi Asabar da Lahadi da kuma ƙarshen wata.
To a nan ma sai mu ce a biyo mu bashi don jin agajin da gwamnatin ƙaramar hukuma za ta kai musu. Yusuf A. Baba 'yan Kaba ke duniya.
To madalla, da fatan mahukunta sun ji koken da waɗannan al'umma suka yi, kuma fatan ma'anan shine za a kai musu ɗauki, domin ta haka ne shugabannin za su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu ga al'ummar da suka yi silar kaiwarsu ga madafun ikon da suke kai a yanzu.
Mai sauraro, a nan nake shelanta maka cewa shirin Ke Duniya kake sauraro daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Mai yada shirye-shiryenta kan mita 94.7 a zangon FM. Kuma za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labaran da muke kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya akan shafin nan namu na sada zumunta wato Facebook kan Ke Duniya Guarantee Radio, ko kuma ta adireshin mu na yanar sadarwa kan www.guaranteeradio.com domin jin shirye-shiryen tashar kacukan. A nan kuma za mu dan jirkinta mu leƙa teburin Gamba Alƙali domin karɓar wannan saƙo. Kana in mun dawo sai mu ɗora.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar raba naka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattale ku neme na kan ku gama kowane gumi na yake ce.
Barkanmu da dawowa. A yayin da waɗancan al'umma ke miƙa kokensu ga mahukunta a dangane da tagwayen hanyoyin unguwanninsu. A nan kuma sashen Hausa na Muryar Amurka ya bankaɗo asirin wani mutum mai suna Muhammad Tukur Usman, mazaunin garin Yawurin jihar Kebbi, wanda ke sojan gona haɗi da ikirarin shi ɗan jarida ne, ma'aikacin sashen Hausa na Muryar Amurka. Firdaus Adam Zakirai za ta shigo domin kawo cikakken rahoton.
Asirin Muhammad Tukur wanda ake kira da Malam Ango ya tuni ne lokacin da yake shirin yaudarar wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kyautata rayuwar mata da ƙananan yara a jihar Kebbi lokacin da suka je gudanar da tarurrukansu a garin Yawur da ke jihar Kebbin. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar sashen Hausa ya yi hira da ita wadda ta nema a sakaye sunanta. Lokacin da suka isa garin aka nema a haɗa su da manema labarai domin ɗaukar rahotannin ayyukan da za su gudanar domin a yayata. Shine aka shaida Musu cewa akwai wani wakilin sashi na Muryar Amurka, aka kuma kira shi ya je wurin. Shugabannin wannan ƙungiya sun fara tunanin akwai matsala ne baya ga wakilin bogin ya bayyana musu hanyar da za su iya sauraron rahotanninsu da kuma dalilinsa na neman kuɗi daga gare su. Wannan yasa suka nemi ganin shaidar shi wakilin Muryar Amurka, suka kuma tuntuɓi wakilin sashen Hausa da ke garin Sokoto domin tantance sahihan bayanan wakilin bogin. A cikin hirarsu da wakilin sashen na Muryar Amurka na jihar Kebbi, Muhammad Nasir, bayan ya samu bayanan wannan mutumin da zai zanta da shi ta hanyar wayar salula, wakilin bogin ya nemi a biya shi ₦50,000 kafin ya aika wannan rahoto. Bayan sun yi ciniki ne ya amince za a biya shi ₦40,000, ya kuma tura wakilin sashen Hausa lambar bankin da za a tura mishi kuɗin. Wannan dai ba shine karo na farko ba da aka samu wakilin bogi a wannan ƙasa ta Najeriya da ke jihar Kano. Shin kowane mataki ƙungiyar 'yan jaridu take ɗauka a kan irin waɗannan 'yan jaridun bogin? Tambayar kenan da Musa Tijjani Ahmad ya yi wa Comrade Abbas Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano.
A tsari na NUJ, ai mu muka kama mutum a kama ma mika shi muke ga 'yan sanda. Inda ita kaga NUJ ba ta da daman, ta ba hukuma ba ce aka salewa a dokance, ƙungiya ce, sai dai kawai mu muna facilitating saboda dama akwai dokoki na impersonation ne, ka gane? To doka ce ta impersonation za a try ɗinsa saboda ya yi karya, ya yi sojan gona. Mu kaga inda kamar ɗan jarida ne wani abu da bai dace ba, muna da kwamiti ɗinmu da za mu iya uku kenan.
To, Sami, za ka iya cewa musamman dangane da girmar wannan matsala ta samun 'yan jaridan bogi, me yasa ake yawan samun su?
A well, crime ai ba zai taɓa denawa ba. Maganan za ta samu sai laifi kala kala ga yanan kullum ana yin su. So mutane ne son zuciya ne na mutum yana gani is an easy way for him. Ai tun fil azal dama ana samu, tun da daɗewa, tun da muka fara aiki 30 years ago ana samun yan tun ma ba yawa ba. Ka gane? Yeah, so that is it. Ai crime, you can't stop it. Sai dai kawai dai muna alerting din mutane cewa kawai dai daidai wanda ya abin nan ya suka gani suna suspecting mu, sai su clarify a wajen mu, mu kuma za mu yi facilitating mu sa a hukunta mutum.
Da fatan al'umma za su guji shiga hurumin da ba nasu ba. Firdausa Adam Zakirai ke duniya.
Turƙashi, ka ji fa mai sauraro, ashe dama a cin danko har da suka za? A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana gobe Alhamis 29 ga watan Agusta a matsayin ranar hutu domin murnar bikin sabuwar shekarar Musulunci ta 1402. Kwamishinan yada labarai na jihar Kano, Malam Muhammad Garba, shine ya sanar da hakan cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa, wadda aka aike ta ga manema labarai a yau. Ya kuma bayyana cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci mabiya addinin Musulunci a jihar nan da su yi amfani da lokacin bukukuwan sabuwar shekarar wajen yin addu'ar samun zaman lafiya da ci gaban jihar haɗi da ƙasa baki ɗaya. Gwamna Ganduje ya kuma yi addu'ar neman ɗaukin Allah kan matsin tattalin arziki da ake fuskanta wanda annobar COVID-19 ta haifar. Sannan kuma ya ƙara kira ga jama'a da su ji tsoron Allah a dukkanin al'amuransu kuma su zauna lafiya a tsakaninsu. A dai cikin takardar ne wadda ke kunshe da sa hannun kwamishinan, Gwamna Ganduje ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da walwala da ayyukan ci gaban jihar Kano.
Ga kuma wakili da ke dakon sakonninku don ta karanto sakonnin da kwa turo mana a kan rahoton da muka kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya da ya gabata tare da Khadija Sunusu Gwadabi.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a jiya da saƙon Fauziya M. Umar, sai Maman Usman Laraba Abasawa, inda suke cewa ki cije mata leɓe dan Allah mata mu rage kishi, kishiya ba abokiyar faɗa ba ce. Oh, me yayi zafi haka? Daga cara sai ka ɗarka masa harsashi? To Allah ya kyauta. Sako daga Amina Sheka layin Maniru Babba. Su kuwa sakonnin Mubarak ɗan Hajiya ta Murtala da na Alhassan Sale Tsamiya Babba. Amina Abbas cewa suka yi muna amfanuwa da rahoton da magani a gonar yaro. Allah ya ƙara basira. Matar da aka tafi wa da jariri Allah ya bayyana shi. Sako daga Ummi Hotoro. Allah ka kawo jihar mu ɗauki mu zamo jiha ta farko wajen tattalin arziki. Sako daga Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje. Ya kamata gwamnati ta samarwa da matasa aikin yi don a samu a daina ta'addanci, musamman matasan da ke karkara. Sako daga Maman Nuhu Tokarawa. Shi kuwa saƙon Umar Jibai cewa ya haba bawan Allah, daga zakara ya yi cara sai ka kashe shi, to Allah ya saka masa. Sakon Maman Baffa Daurawa layin Baban Alawiya da Umar Duwa garin Tofa, sai Jamilu Mai Mai kasuwar Rimi, Aisha Ɗan Dodo, Sadiya Hakimi, Asalamiya ya Madawa. Sakon fatan alkhairi suka turo mana, mu ma mu ne muku fatan alkhairi. Khadija Sunusu Gwadabe, ke duniya.
An gaida wakiliyar saƙonni da ƙoƙari.
Kuma da alamu sakonnin naku su ne cikamakon shirin Ke Duniya na yau a wannan rana. Kada dai ku manta, za ku iya turo mana da sakonninku a kan rahotannin da muka kawo muku a cikin shirinmu na yau, ko kuma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku tuwo a masaki. Duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037613351, ko kuma a shafin sada zumunta na Facebook wato Ke Duniya Guarantee Radio. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, Rukayya Abdullahi Maida, waɗanda su ne kan yi tsayuwar dakan sakwara wurin ganin shirin ya zo gare ku rangadadau. Dukkaninmu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad, Safiyanu Haruna Kutama da tallafin Mustapha Abubakar Samammiya, haɗi da Adam Abubakar Hotoro, su ne suka yi jimirin tace sauti kamar yadda kuka ji mu. Nusaiba Abdulaziz Muhammad tare da ɗan uwa abokin aiki
Aminu Ibrahim Sheka.
Muke cewa ya Allah matsi tsanani tsini da tsatsar zuciya, tsangwama da tsadar rayuwa, haɗi da tsanar tsara, Allah ya kare mu ba don halinmu ba, sai kun sake jin mu.
Takardar nan ba.
To ai zargi ka ce, magana zargi kuma ai babu ita nan.
Duk inda kika ji burbushin hayaki akwai wuta, saboda haka wannan takardar ta fito na tabbata akwai maganar, amma ta yi wurin fitowa aka Bata tabbata ba, amma akwai maganar, an daƙile ta ne saboda ta riga ta fito kan aiwatar da al'amarin.
ne ta tabbata kenan.
Comrade Isa Abdullahi da Zino. To sai dai a gana da muke da shi ta wayar salula, mashawarci na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan kafafen sadarwa, Salu Tanko ya kasai, ya ce wannan labari da takardar kirkirarru ne, ba su kuma da tushe balantana makama. Wannan kawai a cewarsa wasu ne ke son kitsawa domin tada hankali.
Wannan takarda da ake ta yawo da ita cewa mai girma gwamna ya dakatar da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo daga aikinsa, ko in ce ya sallame shi ma kamar yadda takardar ta ce. Na riga na kayyata wannan takarda ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, kuma da akwai abubuwa a jiki ma da suke nuna cewa ba gaskiya ba ne.
Kamar me da me suke cikin takardar waɗanda za su nuna jama'a cewa ba gaskiya ba ne?
To na farko dai ita na kanta takardar da aka ɗora rubutun a kanta ba ita ce ta ofishin gwamna ba, kuma suna maganar takardar ma ta fito daga maganar adireshin ko ofishin sakataren gwamnati ne. Kaga duk wannan tsari na takardar ofishin gwamna ba haka take ba. Sannan magana ta biyu ma takardar ta su ba kwanan wata. Sannan abu na uku, shi kansa mukaminsa sun saka kwamishinan ƙananan hukumomi da
ci gaban al'umma
da raya karkara, rural development suka sa, kuma kaga mukaminsa kwamishinan ƙananan hukumomi ne da ta harkar masarautu. Sannan ni kaina sun maka mun mataimaki na musamman na mai girma gwamna, kuma mukami na mai ba gwamna shawara ne akan harkokin yaɗa labarai. Sai kuma magana ta signature, wadda sa hannu wadda suka sata ba ma kwata-kwata yadda ta take ba. Duk wannan ne saboda mutane nan gaba su dinga amfani da idansu da hankalinsu kansu suna auna waɗannan abubuwan, suna gani, su ma zama alƙalai da kansu. Wannan za su iya tantancewa da karan kansu su ga cewa ko ta gaske ce ko jabi ce. Sannan magana ta biyu kuma, a duk sanda aka sami irin wannan labari, muna kira ga mutane da su dudduba shafukanmu. In an ce ta fito daga waje na, kaje shafi na ko na Facebook ko na Twitter ka ga babu ita, ai kaga tun daga nan ka san wannan zance ba gaskiya ba ne. Sannan da akwai kafofin yaɗa labarai fitattu da aka san su wadda suna da shafuffukan su a hanyoyin sadarwa na zamanin nan duka. Duk nan hanyoyi ne da mutum zai iya zuwa ya duba ya tabbatar da sahihancin labari. To amma saboda su kansu mutanen Kamar wani jiran sharri ake ya faru ko wani abu mara daɗi ya faru a ta yaɗa shi, sai kaga abu da ba gaskiya ba kan kace me wannan abu tun jiya ya faru, amma gashi har yau ana ta zancen sa duk da sanarwa da muka bayar da makamantansu. To kaga dai irin wannan abubuwa ne da yake nuna kansu mutane gaskiya sai sun canza halayyarsu ga irin waɗannan abubuwan idan dai ana so dai a cimma nasara.
Irin waɗannan bayanai wani lokacin kan fita ta ɓangaren gwamnati, wani lokacin ma bayanan da ya kamata su fita din na gaskiya ne, to amma bai kamata su fita ba sai su fita. Ana ganin kamar wasu daga cikin jami'an gwamnati na fitar da bayanan da bai kamata su fitar ba. Me za ka ce akan haka?
A wannan gaskiya ba ire-iren wannan dai gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba ya fito in ba gaskiya ba ne, kuma in ba a sanar, in ba a sake shi ba ta hanyoyin da ya dace, ko ni ko shi sakataren yada labarai na mai girma gwamna Abba Anwar ko kuma kwamishinan yada labarai Comrade Muhammad Garba. Irin waɗannan yawanci dole sai ta hannun mu za su fito. Da akwai abubuwan da tabbas akan samu jami'an gwamnati su dinga fitar da shi da bai dace ba, kuma ana ta jan hankali kuma ana tsawatarwa akai wannan, ba za a fasa ba. Ka san wani zubin wani bai ma san laifi yake yi ba, kawai zai ɗau labari ko ya ɗau wani abin gwamnati ya je ya ɗora a harkoki a shafuka na sadarwa na zamani irin wannan. To kaga duk wannan tana ɓata harkar gwamnati da ƙa'idojin gwamnati, wanda gaskiya in za a dinga ɗaukar hukunci wani ma zai iya rasa aikinsa a kai, kuma dole mutane su dinga kiyayewa. Sannan kiran da nake so su kansu masu irin wannan tafa irin wannan abu na rashin na wanda ba gaskiya ba, doka ce. Shi kansa yanzu wanda ya wannan, jami'an tsaro suna nan suna neman sa, kuma in aka samu mutum zaka iya zuwa gidan yari a kulle ka. Saboda haka mutane suna sakaci kawai dan kana da kwamfuta, kana da shafin sadarwa, kawai ka je ka ɗauki abu ka saka shi, baka san abin da ka iya zuwa ka zo ba kuma akan wannan. Ka gani ko a kwanan nan da akwai wanda aka kama ire-iren wannan poster ɗin da ake yi, aka kama su kuma aka kulle su aka kai su gidan yari kawai saboda ka je ka ɗauki post ka je ka ɗora, baka san asalin sa baka san wannan ba. Saboda haka su dinga kiyayewa, kuma gwamnati za ta dinga bi duk wanda aka kama, wallahi ba za a ƙyale shi ba, domin a tsawatar a daina irin wannan abubuwa.
Honorable Salihu Tanko Yakasai, mashawarci na musamman ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan kafafen sadarwa. Kafin mu dora kan siyasar jihar Kano, bari mu ɗauki martanin da darakta janar na ƙungiyar gwamnonin APC na ƙasar nan da Salihu Lukman ya maidawa tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole. A cewar Salihu Lukman, yana girmama Adams Oshiomhole kuma baya son abin da zai janyo sa'in sa tsakaninsu. A ranar Litinin da ta gabata ne dai Adams Oshiomhole ya kalaman batanci ga babban daraktan ƙungiyar gwamnonin ta APC. Wannan dai na ƙara fito da takun sakar da ke tsakanin jigajigan jam'iyyar APC musamman a matakin ƙasa, wanda hakan a ganin masana ba zai haifar da jam'iyyar ɗa mai ido ba a kakar zaɓe ta shekarar 2023 wadda ke ƙara tahowa. To wannan kenan. Idan muka dawo nan jihar Kano, a shirinmu da ya gabata mun kawo muku hira da kwamishinan ilimi na jihar Kano, wanda ya bayyana matsayin gwamnatin jihar Kano na kawo ƙarshen barace-barace da kuma kawo gyara a cikin al'amuran tsangaya a nan jihar Kano. Alaramma Tukur Ladan ya shigo domin jan hankali ga gwamnati akan wancan mataki.
An dai ƙara yin jan hankali musamman ga shugaban ƙasar Najeriya nan, gaskiya fi sabila, musamman gwamnonin arewa. Domin ji shi Kiru Kiru ya ce ai da yawun gwamnoni gaba ɗaya aka hana wannan karatun Alkur'ani da barace barace musamman. To alhamdulillah, amma me zai hana kuma su gwamnonin na arewa nan ake ta kashe kashe nan, me hada zai hana su hada baki kuma a daina kashe kashe dan Allah da Annabi?
To amma aramar ka ce sana wannan, ina ganin ai kamar harka ce ta abin da ya shafi.
Alhamdulillah, duk gaba ɗaya su ai ni ina mamakin wannan abu gaskiya fi sabilillahi. Ai tsaro Allah ke tsare mu zo, amma babu wani magana tsaro a Najeriya gaskiya fi sabilillahi. Wallahi sun gaza gaba ɗaya, gwamnatin APC ta gaza wallahi tallahi a tsaro.
Amma arama, ga jami'an tsaro, ga soji da 'yan sanda, kayan aiki, kace kowa ya gaza.
Ina suke? Kana kana ake ta bindige su, ake ta bindige su. Wannan kuma ga al'umma Allah sai da za a yi ba kullum sai soki burutsu ake ta faɗi. Ashe dama duk gwamnoni na suna sa. To alhamdulillah, Allah ya ce wallahu mutimmu nurahu walau kariha kafiru, wallahi tallahi.
Wai me kenan arama?
Alqur'ani Allah ya ce ko kun ko kun so sai Allah ya cika hasken sa. Alqur'ani kuma kullum karatu alqur'ani zamu ta yi in Allah ya da ba ku isa ba wallahi ku mana.
Duk da an ce an hana din.
Duk wanda ka ce ya kama ya kai Katsina ko ya kai ka, sai su riga shi dawowa. Duk almajiran sun dawo wallahi.
Kana so kai wa gwamnati tawaye kenan?
Wallahi mu mun mari gwamnati tawaye, musamman ta jihar Kano ma wallahi talla APC nan mu muna son karatu zamana, amma kuka zo kuma kai mana wani irin.
Yanda yawan aramomin Najeriya ke yin tawaye kenan.
Mu dai wallahi muna Allah wadare da wani hanyar hana karatu alqur'ani a Najeriya, musamman gwamnati gwamnonin arewa. Ashe da masu suka hana karatu Alƙur'ani.
To idan aka ce yau an dawo da karatun nan fa, ya za ka yi?
Wallahi idan aka dawo da karatun Alƙur'ani, mun yadda, sai mu musu biyayya. Allah ƙara saka musu alkhairi.
Gwamnatin Kana?
Ka gwamnatin Kano duk da ta yaudare mu, wallahi tallahi za mu yi musu addu'a. Karatun Alƙur'ani, to yanzu ga karatun zamani ma ya gagara, ƴaƴan mu sun gagara.
Amma kana yana aka fara jarabawa a makarantun boko.
Yi wannan makarantu wallahi duk yaudara ce, ƙarya ce wallahi. Na gama ni tun lokacin Sardauna muke bara, muke komi, kuma muke da har ake kama.
Wato aran ma kai baka da gwani kenan.
Ni ban da wani gwani sai wanda ya gaskiya.
Alarma a Tukun Ladan ya tafi ya bamu da SA Baban Tatu Ikon Allah Garko, wanda shigo da kalaman godiya ga ɗan majalisar su da ke wakiltar ƙananan kuma ranar da Bunkure da Kibiya bisa ayyukan alkhairin da ya ce na aiwatarwa a yankin nasu.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin mu yaba ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, kuma ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano 2020.
A faɗarka.
Da izinin Allah, a faɗa ta, a faɗan talakawan kudancin Kano da kuma faɗan talakawan jihar Kano baki ɗaya, musamman bisa yanda ya shiga ya fita, ya yi amfani da gogewa da ƙwarewa, ya samo manya-manyan ayyuka, musamman ayyukan titina da yanzu ɗinnan haka ana aikin titi daga Gidan Tsamiya zuwa Doka zuwa Yalwa zuwa ƙauyen Gandu zuwa Ririm, wanda yake kilomita 17 ne a ƙaramar hukumar Rano. Sannan ya ƙara samo wani aikin tun daga Tuwon Garwa zuwa Zurgu zuwa Gidan Wanzamai zuwa Dagiwa, ta haɗe da hanyar ƙauyen Kundu, wanda yake kilomita 13 ne. Sannan ya matsa ƙaramar hukumar Bunkure, ya samo katafaren aikin titi wanda yanzu ɗinnan haka ana yin aikin nan daga gefen garin Gwamma zuwa Tsambaki zuwa Gwaneri, ta zai ta haɗe zuwa Gadar Mangal. Sannan titin ya tashi ya wuce zuwa can Barkun.
Amma me yasa bajan karamar hukuma suna lissafa wannan ayyuka ba?
Da Garko da Barkun da Kumurya da Bunkure da Rana duk gaba ɗaya abu ɗaya ne, domin yanzu ɗin nan ko daɗi ne ko wuya ce ta samu mutanen kudancin Kano gaba ɗayan mu mun yarda za mu yi aiki da murya ɗaya ƙarƙashin jagorancin Ustaz Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da Honorable Alasan Ado Doguwa. Za mu sawo takarar nan ta Kabir Alhassan Ririm a gaba, bakin rai bakin fama. Su kuma dattawan Musa Alhaji Uba Dan Bayi Ajingi suna gefe, za su ci gaba da taya mu da addu'a.
Amma shi wannan gwani naka ai baya wakiltar karamar hukumar Garko.
Yana wakiltar jihar Kano ne gaba ɗaya, domin shi muke so mu zo mu sa a gaba ya takarar gwamna. Bawan Allah nan kwana-kwanan nan ya samar da 'yan sanda 34, ya samar da sojoji guda 20, ya samar da lecturers a makarantu daban-daban na gwamnatin tarayya mutum bakwai. Wannan ta sa mai girma ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru ice mu fito mu gaya wa duniya abubuwan da Kabiru Alhassan Ririm yake. Sannan wayannan abubuwa da su muke yin tawassali 2023 ziniya ta koma kudancin Kano.
Ta nake zaka wa Kawu Sumaila wannan fatan na gwamna domin shine gwaninka.
Kawu Sumaila gwanina ne, kuma mun gaya duniya Kawu Sumaila material ne na kujerar sanata a kudancin Kano 2023 da izinin Allah.
SA Baban Tatu Ikon Allah Garku daga yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar APC. Da yake muna kan layi na godiya da yabo, za mu ɗauki kalaman Dattijo Daliti Hussaini Getso, wanda yake godewa gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa salon da yake da shi na jagoranci. Daga nan ya ɗora da shawartar gwamnan akan ya taka waɗanda ke kafa ƙungiyoyi domin yin takarkaru burki, domin ko da sauran lokaci.
Gyara kayanka ya fi ƙarfin sauke mu raba, ko kuma ba sauke mu raba ba Hausa suke cewa ko. Magana ta gaskiya, jam'iyya ta APC in Allah da za ta zaɓen ƙasar nan, za ta zaɓen jihar nan. To amma jihar nan fa tana sarƙaƙiya shekara 13 kenan. Na ba jam'iyya shawara cewa idan aka bari yaran nan suka dinga kafa kungiyoyi da sunan kwamitin wayar da kai ko na menene, wanne ya ce sai wani, wanne ya ce sai wani, to abin yana ƙara bunƙasa, wanda yake nuni da cewa in ba mu hankali ba, abin da ya samu mu wato 2007 zan ce kenan zai iya samun mu ma yanzu.
Da mulkin demokaradiyya ake yi.
Demokuraɗiyya ce ta yi dan an baka dama, wato an baka wani sahi na 39, shikenan sai ka je na 45, ko a'a, kamata yi ka tsaya inda ya dace kai da'a. Idan ƙungiyoyin nan wani zai ce sai wani, wani sai wani, shi ta kai ɗin nan da ake magana, wanda ba san waye ta kai ba, to tun 99 su ta kai su shida, su shida ko su biyar suka ci zaɓe a APP, ba ANPP ba ma, APP. To yanzu maganan da ake yi ya dawo jam'iyya, sannan kuma wasu mutane maimakon su wato su mai maraba lale, sai suke ɗauko wani abin da ba san shi ba, domin masu yawan wato maganganun nan yanzu ba san haɗarin ma rediyo ba, yan shekara 5 ne zuwa 6 kawai.
Amma mutum yana da faɗin albarkacin bakinsa.
Ta albarkacin bakin ba shi ja yanzu wasu ma an je an kira wasu ba suna da mutunci. Akwai wani mai daraja a Najeriya, shine na huɗu a ƙasar nan, an kira ya an tunkare shi, suna da hujja kuma su kira su yi masa tambayoyi. Magana ta gaskiya, gwamnati ta mai girma Khadimul Islam gwamnati ce wacce mun sani in Allah da za ta zama gwamnatin da ba ta da abokin tarihi a gaban ma can. Dalili kuwa ta.
Tarihin wannan ƙasa wa wannan jiha wajen ci gabanta, dole sai kaka Audu Bako, kaka irin su Abubakar. To yanzu irin gagarumin nasarar da mai girma gwamna Ganduje ke, kuma na tabbatar cewa masu cewa bai da buƙata, yana da buƙata.
Ina tsofin gwamnoni su Rabiu Kwankwaso da kuma Ibrahim Shekarau?
Su Rabiu Kwankwaso da kake faɗa, matasa yanzu suka yi daraja, suka yi ƙoƙari. Malam Ibrahim Shekarau ai ya zauna da Takai din, hawa suke ganin cewa wane ne ma Takai. To lokacin da Takai yake ainihin zababben da mai ya nuna manufarsa akan addinin Islama, lokacin Malam Ibrahim Shekarau shugabanmu ne na amfani fiye da yadda kake zato. To sannan kuma shi yana fama da sakatare a Government House tare da Kwankwason, domin yana gwamnatin Kwankwaso a lokacin.
Dattijo a jam'iyyar APC Ɗan Liti Usaini Getso. Daga yankin karamar kuma Ungogo, matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru shine shigo domin yabo ga wani matashi wanda ya ce yana taimaka al'umma, wanda ya ce yana taimakawa al'umma da ma gwamnati. A saboda haka ya shawarci gwamnan jihar Kano da cewa irin waɗannan su yake buƙata a gwamnati.
Kulla halin duk wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki harkar gwamna, muhimmin faɗe shi. Yanzu mai girma gwamna, yanda bawan Allah nan Ibrahim Alkanawi daga karamar hukumar Kumbotso ita taimakon al'umma, aka zo aka tsinci kai a corona virus ɗin nan da ta zo ta addabi ƙasa, ta addabi duniya. Bawan Allah nan a jihar Kano shine wanda ya fara fito da wannan takunkumi, ya biya gwamnati dan a samu sauƙin wannan cuta, kuma ije i dinga kawo shinkafa, masara, gero a Alkanawi Foundation, i dinga taimakon al'umma.
Ai dama aiki sani ya taimaka wa al'umma, menene ai kuma dan an taimaka mutane?
To ai matashi ne, kuma shi ba madafin iko ne da shi ba. Gwamna ya san gudunmuwa da Alkano yake barawa Ibrahim Alkanawi, kuma mai girma deputy gwamna ya sani, saboda idan ana saka matasa a jika gaba, yake ga an samu sabon tunani, an je an ciyar da jihar Kano gaba. Mai girma gwamna, ka ja irin su Ibrahim Alkanawi ka sa su a gaba, saboda gudunmuwar da suke biyo al'umma, suke biyo jam'iyya APC, suke taimakon marayu. A sallan nan ba wasu guduwa suka yi, amma fa tsayawa ihi daren dam, maraya ya zo a bashi, mai uwa ya zo a bashi. To kuma shikenan in mun ce a zo a jaya a jika, sai ki zo ki mun wannan doguwar tambaya.
Ka ce Taimako yake buƙata, shi ma a taimaka masa, a cicciɓa shi a Hausa.
Ya shi taimakon Allah yake nema, Allah ya bashi duk abin da yake nema. Da haka wannan mu kila muka zo mu nuna gwamna masoya, domin dama ba ma ma mun nuna gwamna ba, gwamna ya san masoyansa ne. Deputy gwamna ya tabbatar da cewar Ibrahim Alkanawi masoyin gwamnatin jami'ar APC ne, kuma masoyin Baba Ganduje ne, masoyin mai girma shugaban kasa.
Anya mai sauraro zai yarda da kai, duba da cewa abubuwan da yake yi ba za a iya cewa ko yana neman wani mukami ba ne shi yasa ke yi?
Yanzu ke yanzu hauran shekara nawa ne takara mutumin nan? Tun yanzu yake taimakon mutane, ba fa takarar ce a gaban sa ba.
Ai ba sai takara ba.
Al'umma ne. To duk abin da Allah bashi shikenan, ya mu ce ma fata ya bashi. Ko yanzu in Allah ya kaddara gwamna Baba Ganduje ya ce Ibrahim Alkanawi, idan Baba Ganduje ya gama ya ce zo kai ne halifa na, yayi laifi mai girma gwamnan? Ai ya taimaki al'umma.
Cancanta ce take sa a kira mutum a ce ya zo ya yi abu.
To ni kuma kin san bana ambata sunan mutum ya cancanta a kafafen yaɗa labarai, bana zuwa in tallan tumun dare. Da haka duk wani giga na faɗa to ya cancanta kuma ya taimakon al'umma.
Matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru daga jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Ungogo. A madadin dukkanin abokanan aiki, Shamsiya Abdullahi Nefa da Anas Santukuntawa, sai Fatima Muhammad Aliyu da Halima Isa Muhammad Gwagwarwa. Kamal Umar Kunna ya sarrafa na'ura, shirin ya zo gare ku. Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai ke muku fatan alkhairi daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma.